To fa, wannan shi ne labarin da ya tayarwa da mutanen duniya hankali. Bacin da scientists suka yi amfani da technology wajen farfado da wata dabba da ta haura sama da shekara 10,000 da rasuwa. Kuma tsoron da ake shine kada su je su farfado da dabbar da ta hallaka mutane kuma ta raunana mutane baki ɗaya. Amma farko dai wannan dabba sunanta da yawa, kuma dangin ta karkata kaf sun haura sama da shekara 10,000 da karewa, wato sun tafi extinction. Takaice muku dogon labari ya koma gajere, sai gashi scientists sun dawo da su rayuwa, gashi nan suna kuka. Kun ji kukan su. To ta yaya aka yi aka dawo da su shine tambayar da kowa zai yi, ku biyo ni ku ji labari. Farko shine dai an yi amfani da ƙashin wannan dabba ne. Scientists suna cikin binciken su ba suka ci karo da ƙashin wannan dabba. Sai suka yi amfani da wannan ƙashin wajen ɗauko DNA ɗin wannan dabba, sai suka ga daidai na brown wolf ɗin da muke da shi a yanzu. Daga nan suka gano cewa na dire wolf ɗin nan da ya rayuwa sama da shekara 10,000 da ya gabata ne. Kerkeci kala kala ne kamar da ku sani, muna da dire wolf sannan muna da wannan brown wolf ɗin. To wannan brown wolf ɗin, wato kerkecin nan, har yanzu muna da shi. Sai suka ɗauko DNA ɗin wannan kerkeci ɗin. Tunda sun samo DNA ɗin wannan wanda ya mutu. Nan fa suka fara editing ɗin gene ɗin wannan brown wolf ɗin da muke da shi ɗaya bayan ɗaya domin ya daidai da wanda yake kan wannan ƙashin mataccen wolf ɗin. A ƙarshe bacin sun gama editing ɗin fa, sai suka saka ƙwayoyin halitta a jikin wata karya, sai ta haifo musu shi. Boom, sai gashi halittar nan ta bayyana, ga ta nan kamar yadda kuke gani. Tun tana jaririya suka dinga shayar da shi, ana shayar da shi a feeder, gashi a nan har sun girma kamar yadda kuke gani. Umar suka girma ma har sun fara gudun mutane, kun san asalin su na daji ne, ba sa zama cikin mutane. Wannan kamfanin da suka yi wannan abun fa Colossal Bioscience. To matsalar shine kusan akwai dabbobin da da yawa suka kare a rayuwa. Yanzu wannan kamfanin sun ɗauki aniyar dawo da waɗannan dabbobin. Dabbobi irin su dinosaur, woolly mammoth da sauransu gashi. Tsoron da kowa yake ji shine kada su je su farfaɗo da abin da zai tafi da mu baki. In kuna kallon fina-finai za ku ga haka ake ƙirƙiro horror ko kuma wata halitta da ta addabi mutane. Amma ba abin tambaya a nan shine, shin kuna ganin da cewa abu ne mai kyau a dinga dawo da dabbobin da suka kare ko kuwa? Mu haɗe a comment section. Allah sa mu dace. Wannan shine post ɗin da wannan kamfani suke a pejin su na Twitter. Kamfanin suka lissafo shekara 10,000 da suka ce wannan dabba ta tafi, kuma suka yi fariya suka ce wannan su ne kamfani na farko a duniya da suka fara farfaɗo dabbar da ta riga da ta mutu ko ta ƙare sama da shekara dubbai. Amma fa sai dai wani hanzari ba gudu ba, scientists da kuma wasu nan da yawa fa sun fito sun ce fa wannan dabba ba dawo da ita suka yi ba, kawai sun yi manipulation ne. Wannan scientists suka ce fa wannan kashi na farko, kashin da suka kawo ɗauko ɗin nan fa suka ƙwaƙuli DNA ɗin shi fa ba su da tabbas cewa na wannan dire wolf ne. Kawai da sun yi binciken sa sun ga daidai da wolf da muke da shi suka ci na wannan dire wolf ne. Sannan na biyu kuma sun yi editing ɗin gene ɗin. Editing ɗin gene ɗin kuma kun san yadda ake yin shi yanzu. Ko kai alal misali kana so ka haifo farin yaro ko kana so ka haifo yaro mai jan ido ko mai dogon gashi ko kalar gashi, za a iya zuwa a maka editing ɗin gene ɗin shi, a je a saka shi sannan a saka shi a haifo shi, kuma haka za ka ga ya tabbata. Domin technology, ku je ku tambayi wanda suka san biotechnology. Magana ta gaskiya, ni babban abin da ya fi ɗaga min hankali da suka ce su ci gaba da kawo dawo da dabbobin da suka daɗe da rasuwa ɗin nan. Gaskiya ni bai kar ku ce na tsorata, gaskiya ni bai zauna da ni ba gaskiya. Sabida wasu dabbobin ba fa na arziki ba ne, ba zan ce ba na arziki ba ne na tsaya ba, wasu dabbobin mugaye ne. Kamar a ce maciji ya ƙare su ci su da shi. Ka gane akwai gaskiya dai a ta gaskiya ni dai abin da yake mun fargaba kenan, amma ku me kuke gani? Mu haɗe a comment section, Allah sa mu dace.